Kawunansu. Yanzu yau dukkan wani wanda yake zaune a gida, gidan nan da kake da mazaunin wani ne a wurin. Dukkan wani wanda yake wata fada, fadar da yake zaune da ta wani ce. Dukkan wani wanda yake wani katon office, office nan da yake ciki da wani ne a ciki. Wannan wani kila yayi zalunci, yau ina yake? Wasakantum, kun zauna a gidaje da unguwanni da birane da ƙauyukan waɗanda suka zalunci kawunansu, fi masakinin ladina zalamu anfusahum, a cikin gidajen waɗanda da sun zalunci kawunansu. Wasakan menene? Wa tabayyana lakum, kuma ya bayyana gare ku, kaifa fa Allah bihim, irin yadda muka aikata musu, muka hallaka su, muka dammara su, ya zanto kamar babu su gaba ɗaya a ban kasa, kamar ma ba taɓa yin su ba a ban kasa. Wa darabna lakum al-amsal, mun riga mun buga muku misalai bayan misali. A yau in wata gona kake nomawa, da ta wani ce a wurin. A yau in wani gida kake ciki, da wani ne a ciki. In gari kuke ciki, ka ce ko yan gari kaza ne, da garin su wani. Yanzu kai kake cewa garin ku ne, kuma bayan nan kuma zai zama garin su wani wata rana. In mota ce, da motar wani ce, kuma wata rana motar nan da kake ciki za ta zama ta wani. Dukkan abin da kake ganin yau kana moruwa da shi, da na wani ne ba naka ba. To waɗanda suka yi zaluncin da, duk da zaluncin su ba su hana kawunan su mutuwa ba. Wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim, ya bayyana gare ku irin yadda muka yi musu, hallaka su da dammara su. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya wuce ta Alhijir, wato garin mutanen Annabi Salihu alaihi salam, akan hanyar zuwa Sham, da ya wuce ta wajen lokacin za su yaƙin Tabuka ne, yake cewa to fa yanzu muna cikin yankin mutanen da suka zalunci kawunansu, Allah ya sauko da azaba ya dammara su. Ku yi gaggawa, kar ku ce ta wannan wuri face sai kuna kuka ko kuma ku faɗi wani wa'azin da za a yi kuka, dan jin tsoron kada irin azabar da ta shafe ku ta shafe su. Manzon Allah yana kan raƙuminsa, sai ya ƙara zaburar raƙumin, ya ɗauki wani mayafi ya rufe kansa, saboda wurin an dammara mutane a wajen. To a yau sai mutum ya riƙe mukamin da an dammara mai shi, sai ya rinka annashawa da jijji da kai da girman kai da kaza, mu ne muka yi kaza, mu za mu sa mu yi kaza, mu ne kaza. Shi kadai ne ba wa ma riƙa cewa mu ne da lamirul jami, shi kadai ne. Ko ya dan adam ya samu wani matsayi a duniya sai ya manta. Wa darabna lakum al-amsal, ga misalan da dama mun buga muku cikin Alqur'ani. Sai Allah ce.
وقد.